To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu a wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 13 ga watan 2 shekara ta 2024. A wannan shiri namu, shiri ne wanda za mu iya cewa ba mu taɓa yin irinsa ba sakamakon kuɗaɗe, sakamakon damben da aka fafata ranar Ladi, wanda aka fafata dambe tsakanin wato Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da kuma Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren Gurmaɗa. An fafata dambe na naira 100,000, inda Allah ya bawa Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda nasara daga ɓangaren Jamus, ya yi nasara akan Bahagon Ali Kawoje a turmi na biyu. To masoya daga sassa daban-daban sun turo saƙo a bawa Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da kuma mu kanmu da kuma wasu 'yan damben da kuma shi Bahagon Ali Kawoje. To wannan shiri namu shiri ne wanda za mu ce shiri ne wanda za mu yi shi guda uku yau. Da farko za mu mimmiƙa waɗannan 'yan dambe da masoya suka aiko musu da saƙuna a wannan rana. Sannan kuma za mu tattauna da shi Bahagon Ali Kawoje da kuma shi wato shi Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda a lokaci guda. Sannan a lokaci guda kuma za mu sake tattaunawa da shi Alasan kuma Garkuwan Bahagon 'Yan Sandan kansa da kuma Autan na Aisha, wanda za su fafata dambe na naira 100,000 wata Ladi ɗin 18 ga watan 2 shekara ta 2024 a wannan ajo namu na 'yan jarida wanda za a yi ranar Ladi, wanda Idris Ɓanɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa Maraban Nyanya ya sa wa 'yan jarida a wannan gida nasa. To muna godiya, Idris Ɓanɓarewa. To Musbahu, kafin mu gayyato waɗannan 'yan dambe, ga dai kujerunsu nan ma mun bari, ko masu kallo kuna ganin ga kujerunsu nan wanda za mu zauna da su, wanda za mu miƙa musu wannan saƙuna. To a wannan rana, Musbahu, ban san ƙila ko ni in fara gabatar da nawa ba ne ko kuma kai zaka fara gabatar da naka. Me zaka ce dai kafin mu shiga wannan shiri ka'in da na'in?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu a wannan rana wato ta Talata, wacce muka shirya wannan shirye-shirye namu da za mu yi, wanda ina ganin ba mu taɓa yin irinsa ba kamar yadda Ali Muhammad ya faɗa. A yau ne muka tattara saboda akwai saƙonni da yawa wanda masoya suka turo wa 'yan wasansu a faɗin duniya gabaki ɗaya. To a yau wannan rana ta Talata muka ga ya dace da cewa a saƙon maimakon mu yi shi daban-daban, muka ce bari mu haɗa 'yan damben gabaki ɗaya a lokaci ɗaya, kowanne mu karanto wannan saƙo mu bashi. Saboda haka yanzu a opening ɗin da za mu fara yi, za mu karanto wannan saƙonni na bayin Allah wanda suke son ci gaban wasan gargajiya suka turo da shi don mu karanta. Kuma ga 'yan damben nan yanzu haka muna tare da su duka, kafin su zo su zauna kowanne ya karɓi saƙonsa. To a wannan lokaci insha Allahu rabbi za mu so Aliyu Muhammad ka fara karanto mana na gurinka saƙonnin da suka shigo, sannan karanto na gurina, sannan kuma mu nemi 'yan damben one by one su shigo kamar yadda kuke ganin mu duka da su haka yanzu ga su a tsaye za su shigo. To kamar yanzu haka sai su shigo kuma kowanne ya zo ya karɓi nasa. Aliyu Muhammad, bismillah.
To A Musbahu da abokin aikinmu a Ali Terminator mai duniyar dambe, mu ne za mu gabatar da wannan shirye-shirye a wannan rana. To a Musbahu, ta ɓangare na akwai Alhaji Usman Usmana Benin Republic, wani masoyin Gurmaɗa. Wato shi Alhaji Usman Benin Republic masoyi ne na Gurmaɗa, amma gaskiya ya fi ba da ƙarfi akan Bahagon Ali Kawoji. To ya aiko da kuɗi naira 11,000. Alhaji Usman Benin Republic masoyinmu ne sosai, mu ma yana aiko mana da saƙo lokaci bayan lokaci bayan su 'yan dambe da yake aikowa. Ya aiko da naira 11,000, ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoji naira 6,000, ya ce a bawa Autan na Aisha naira 1,000, ya ce a bawa Garkon Yahaya naira 1,000, ya ce ni in ɗauki sauran canji ɗin da suka rage. Ka fahimci abin da nake faɗa ko? Ya ce Bahagon Ali Kawoji naira 6,000, Autan na Aisha 1,000, Garkon Yahayan Tarasa naira 1,000. Kaga nawa nawa kenan? 9,000 kenan ko? Sai ya ce ni in ɗauki sauran canji.
Ai kai karantowa za ka yi, na'am.
Sai Hamza Uloru, wanda shi masoyi ne, shi ma Gurmaɗa ne, amma gaskiya shi masoyin Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ne, makaɗin maza. Ya aiko da naira 5,000. Ya ce in bawa Labaran Ɗan Gwamba naira 4,000, ni in ɗauki naira 1,000. Hamza Oloru shi ne ya aiko da wannan saƙo. Sai Alhaji Abubakar Ɗan Yabo, shi ma Gurmaɗa ne, ya aiko da naira 12,000, ya ce in bawa Bahagon Ali Kawoji naira 10,000, ni in ɗauki naira 2,000. Kaji sai kuma a na ƙarshe, shi wannan na ƙarshe Salisu daga Katsina, shi kuma mazaunin Abuja Gwarinpa, shi kuma ya aiko da ₦2,000 ya ce a bawa Alhassan. Akwai wani bawan Allah wanda gaskiya na sha'afa ban rubuta sunansa ba, shi kuma ₦1,500 ya aiko ya ce a ba Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda. Amma in ya ji sunansa ya san ya aiko min kuɗi ta Ofe, ya ce ₦1,500 ya ce a bawa Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda. Shi ma yana sana'a ne a nan Abuja. Sana'a ɗan kunne a nan Abuja. In ya ji ni ya san da shi nake. Ya aiko da ₦1,500 ya ce a bawa Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda. To Musbahu, kaji ni saƙon da yake hannuna a wannan rana.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda abokin aiki na ya karanto saƙon da yake hannunsa, ni ma yanzu a gurguje zan karanto nawa don mu yi mu ɗora mu ba 'yan damben nan saƙon su. A damben da ya gabata, wato a ranar Lahadi.
Akwai ina ga kashi a damben da ya gabata kuma?
Akwai damben kai da wanda aka yi bayan an gama damben na ranar Lahadi, shine dai ai ya wuce, ya gabata kenan ko?
Haka ne, haka ne.
Yawwa, shine ai a Hausa da na faɗa.
Eh, haka.
Yawwa, akwai Alhaji Musa Saudiya, wanda Alhaji Musa Saudiya ya turo da ₦20,000, wanda ya ce a ba Alasan ₦5,000, Autan Mamman 5,000, Lagada 2,000, Bahagon Autan Mamman ₦3,000. Ni Musbahu Kano ya ce in ɗauki ₦5,000. Wannan 5,000 ma da ya ce in ɗauke ta, ya ce na ajiye ta saboda za mu yi interview da shi. Kun san cewa dama mun ƙofa buɗe take, mun ce duk wanda yake so zai yi interview, ko da yana wani gari, zai iya kira mu ya turo. Fili ne ake siya ₦5,000 ba tsada. Za ka yi interview kai ma ka faɗi gudunmawarka a faɗin duniya. To wannan Alhaji Musa sai ya ce a ajiye 5,000 ɗin nan, bayan an gama wannan program da muke yi na shirye-shirye, ya ce zai ba mu, zai kira ni za mu yi wannan interview da shi. To a gurguje akwai Alhaji Nasiru Saudiya, shi ma wanda ya turo da ₦10,000, ya ce a ba Bahagon Autan Mamman ₦4,000, Alhassan ₦4,000, ni Musbahu ya ce in ɗauki ₦2,000. Sannan akwai Alhaji Nuhu Jos, Alhaji Nuhu Jos wanda shi ma ya turo da ₦10,000, ya ce a ba Bahagon Alkawaji ₦6,000, ni Musbahu Kano ya ce in ɗauki 2,000, Aliyu Muhammad ya ce a bashi ₦2,000. Sannan akwai kuma wani bawan Allah shi kuma wanda ya ɓoye sunansa, ya ce baya so a faɗi sunansa, shi ma wanda ya turo da ₦5,000, ya ce a bawa Autan Mamman ₦3,000, Aliyu Muhammad ₦1,000, ni Musbahu ni ma ₦1,000. Sannan kuma akwai Alhaji Ibrahim Duguja, wato ɗan gwangwan kenan da ke garin Lagos, shi ma wanda ya turo da kuɗi ₦10,000, ya ce a bawa Alasan ₦3,000, a bawa Bahagon Autan Mamman ₦2,000, a bawa Bahagon 'yan sanda ₦2,000, a ba ɗan Aliyu ₦2,000, ni Musbahu Kano in ɗauki ₦1,000. Sannan akwai Alhaji Usman Saudiya, Alhaji Usman Saudiya shi ma wanda ya ba da ₦5,000, ya ce a bawa Bahagon Autan Mamman ₦2,000, Alasan ₦2,000, ni Musbahu in ɗauki wato ₦1,000. Sannan akwai wato uban Mudansir, wato Rabi'u Saudiya, shi ma wanda ya turo da ₦12,000, ya ce a bawa Autan Mamman ₦4,000, Bahagonsa ₦2,000, Alasan ₦2,000, Lagada ₦1,500, Aliyu Muhammad ₦500, ni Musbahu ni ma in ɗauki ₦2,000. Sannan akwai Ayuba Adamawa, Ayuba Adamawa shi ma ya turo da ₦10,000, ya ce a ba Alasan ₦5,000, ya ce a ba Autan Mamman ₦2,000, ni Musbahu in ɗauki ₦3,000. Sannan akwai Yawa Hassan Mofol Jigawa, shi ma wanda ya turo da 2,500, ya ce a bawa Alasan ₦1,000, a bawa Bahagon Autan Mamman ₦1,000, ni Musbahu in ɗauki ₦500. Sannan akwai kuma Adamu Adamu ne, wannan Adamu Adamu ne shi ma wanda ya turo da ₦5,000, ya ce a ba Maryam Sarauniyar Jamus ₦1,000, ya ce a ba Labaran ɗan Ƙwamba ₦1,000, Alasan ₦2,000, ni Musbahu in ɗauki 1,000. Sannan akwai na Kande, na Kande shi ma wanda ya turo da ₦4,000, ya ce a ba Ramadan Garba 1,500, Alasan 1,500, ni Musbahu in ɗauki ₦1,000. To masu kallon mu da a gurguje kun ji waɗanda suka ba da wannan manyan saƙonni wanda suka bayar. Saboda haka yanzu muna dab da shigowa, ku gani inda ƴan dambe za su shigo mu ba su kuma duk wannan saƙo da kuka ji mun yi opening da shi a wannan lokaci. Muna kowa da kowa fatan alkhairi.
Masu kallo, waɗanda suka aiko mana da saƙo da waɗanda suka aiko da 'yan dambe saƙo, za mu ce muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun san soyayya ce take sawa kuna yi mana haka. Ba ganin mu kuka taɓa yi ba, in dai ba wasu ba su taɓa ganin mu ba, sai dai su gan mu a kwalba su ba, amma suke aiko mana, suke irin wannan karrama mu. Eh, to muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Sannan muna ƙara sanar muku da ajan mu da za a yi ranar Ladin nan, wanda Idris Ɓamɓarewa Musbahu ya sa mana na 'yan jarida a wannan ba wai ni da Musbahu ne kawai aka sa mana ajan nan ba. Akwai ni, akwai Musbahu, akwai Mamman Skifa na BBC, akwai Ali Tamuneto mai duniyar dambe, akwai Bigi Na farin wata.
Mai Dambe Sport kenan.
Mai Dambe Sport.
Na'am.
Waɗannan da kuka ji mun lissafa su ne waɗanda 'yan jarida suke ba da gudunmawa a wannan gidan dambe.
Yan jarida da suke ba da gudunmawa a ɓangaren gidansa.
Shi ne Idris Ɓamɓarewa ya ga cancanta ya sa mana wannan ajo.
Na jihar Nasarawa.
To da masu kallo, muna tare da ku in Allah da ranar Ladi kuma akwai gagarumin wasa da za a yi wanda za a fafata dambe tsakanin Autan na Aisha dambe na ₦100,000 da Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda, Gurmaɗa ne da Jamus za a fafata wannan dambe. Don haka masoyanmu, muna gayyata kowa da kowa wannan ajo namu, da wanda ya iya zuwa da wanda ba zai iya zuwa ba, duk ma abin da Allah ya hore maka muna miƙo saƙonmu zuwa gare ka. Musbahu, ina ga dai kujerun 'yan dambe wanda za mu ba wannan saƙo a shigowarsa kawai muke jira.
To ai yanzu ba abin da za mu fara yanzu, tunda duk ƴan damben ga su nan muna tare da su, yanzu kawai shigowa za su fara yi, za mu fara kiran su one by one wanda za su shigo a wannan lokaci.
Ɗaya bayan ɗaya. To haka ne.
Insha Allahu rabbi, ba tare da ɓata lokaci ba.
Garkon Bahagon 'yan sanda nan shi ma ya zo ya amshi saƙonsa na masoya.
Yaron yaro ko?
Ga sunan su biyun nan su ne suka fafata wannan dambe a ranar Ladi, kuma daman an ce dambe ba faɗa ba. Ko to gashi nan abokan wasa. Wato ya ce ma abokan dambe ne duka ɗaya bayan ɗaya da wanda za mu miƙa musu saƙunan su a wannan rana.
Yana tare da ni. Yana tare da ni.
Ga kuma Autan na Aisha wanda su ne za su fafata dambe ranar Ladi.
Abokin ka ne. Amma a fili ba.
Autan na Aisha sun ya gaba da dambe da Alhassan Bahagon. Akwai Bahagon Autan Mamman shi ma, Mamman shi ma ya shigo, to shi za a fafata wannan dambe ɗaya bayan ɗaya. Za mu miƙa musu. Bahagon Autan Mamman shi ma gashi nan ya iso. Ƴan kallo dai mun gaya muku ga su nan ɗaya bayan ɗaya. Za mu miƙa musu wannan saƙuna a wannan rana.
To ga giwa.
To
Kai za ka fara magana ba kai ba da Allah, ka bari wancan ya fara magana.
Bismillah, jika jika.
Jama'a assalamu alaikum, kamar yadda muka muku alƙawari ga 'yan damben nan ɗaya bayan ɗaya sun shigo, za mu ba su saƙon da masoya suka aiko musu da shi. Ga mu tare da ɗan Alin ɗan Shago da kuma Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus, ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren shi ma Jamus. Yanda mutane suka aiko musu da saƙo gashi nan za mu fara ba su kafin mu zo kan sauran 'yan dambe. Musbahu, wani saƙo ke da shi ga Bahagon Autan Mamman da ɗan Alin ɗan Shago?
To a gurguje dai, kamar yadda kuka ji muka karanto muku wannan saƙonni, yanzu ga 'yan damben mun tare sun shigo. Yanzu ga saƙo na farko wanda za mu ba ɗan Aliyu ɗan Shago. Ɗan Aliyu ɗan Shago, akwai wani bawan Allah wanda yake garin Lagos, ana ce masa Alhaji Ibrahim Duguja. Alhaji Ibrahim Duguja ɗan gwangwan, wanda ya ce ɗan Aliyu, a ga saƙo da Allah na ₦2,000 ka sa kati. Tunda kwana biyu yana ta so ya neme ka ma dai ku gaisa ba kwa abin nan ba, amma gashi ga ₦2,000, in ji Alhaji Ibrahim Duguja.
Ina ga saboda shafan wannan da ka cire yadda kan nan
Na'am, me zaka ce masa?
Ibrahim Duguja.
Eh, Alhaji Ibrahim Duguja ɗan gwangwan.
Alhaji Ibrahim
Duguja, eh, ɗan gwangwan da ke garin Lagos.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ƙara arziki. Yawwa, mu dai wannan abu da ake taimaka gaskiya muna ganin ana ta taimakawa, mun gode sosai, Allah ƙara arziki. Yawwa, Allah ƙara shiri.
Shi Ibrahim Duguja ya ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Gurmaɗa.
Da
Ya ce kai ta cin ubansu ba ƙaƙƙauta.
Lugu-lugu.
Yawwa.
Lugu-lugu za daga wasa.
Yawwa.
Eh, Allah ya saka alheri. Yanzu ya sa wannan zuba nan.
Bara mu sallami Bahagon Autan Mamman sai ku tashi gaba ɗaya.
Ah, ka tsaya mana. To, Bahagon Autan Mamman, akwai masoya da yawa wanda suka turo da saƙo su baka, suka ce a baka a faɗin garin nan saboda ƙoƙarin da kai a harkar wasan dambe da yawa. So na farko akwai wani Alhaji, akwai na Alhaji Rabi'u Saudiya shi ma wanda ya ce a bawa Bahagon Autan Mamman ₦2,000. So ita ma ga ta nan na haɗa a nan, wanda duka zan haɗo lissafin su sai in danƙa maka wanda zaka tashi ka tafi. Sannan akwai Alhaji Ayuba, shi ma ya ce a ba Bahagon Autan Mamman shi ma ₦2,000, shi ma wanda a farko duk dai mun faɗa. Sannan ga wani shi ma Ya'u Hassan Wafol wanda ya ce a bawa Bahagon Autan Mamman ₦1,000, wanda duk dai lissafin ga su nan mun harhaɗa, wanda dama a farko duk mun riga mun yi bayanin su. Yanzu dai kuɗi riƙe nan tukun, kashi na farko ga ₦2,000, kaga ɗaya, ga wata ₦2,000n, kaga biyu, ga ₦4,000 ita ma, ga kuma Ga kuma ₦3,000 ita ma, ga kuma ₦1,000. To duk wannan saƙonnin masoya ne wanda suka ce a baka saboda wannan ƙoƙari da kai. Me za ka ce musu?
To, ni dai abin da zan ce, Ubangiji Allah ya saka da alheri, abin da ake mana wannan taimako muna ƙara godiya. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara arziki. Mun gode.
Bahagon Autan Mamman, wannan wanda suka aiko maka saƙon nan soyayya ce sa suka aiko maka ita, kuma masoya ne na Jamus. Eh, ba kai ba, duk wani ɗa a Jamus sun ce suna son sa, amma saboda ƙoƙarin da kake yi yasa suka aiko maka da wannan saƙo, kuma sun ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Gurmaɗa. Ba ɗaga ƙafa, ba sassauci. Ya sun ce sun ga kisan da kai wa Garkuwan Dunan bata gemu ba. Eh, sun ce irin wannan kisan suke so ka dinga yi.
Wannan ba su da damuwa. Allah ya kama mu.
Yawwa, to Ina ga Musbahu mun sallami Eh, za mu akwai saƙon Garkuwan Yayan Tarasa a wajena wanda Alhaji Usmana, Alhaji Garkuwan Yayan Tarasa, sai ka shigo kai ma domin ka karɓi saƙonka na Alhaji Usmana daga Benin Republic, wanda Alhaji na Shago da Autan Mamman, Bahagon Autan Mamman, mun sallame ku.
Eh, wannan mun sallami a Bahagon Autan Mamman mun sallami. Mun sallame.
To sai Garkuwan Yayan Tarasa zai shigo, shi ma yana da saƙo a wajena wanda Alhaji Usman Benin Republic, masoyin Gurmaɗa, ya aiko maka da ₦1,000, ya ce a baka, ya ce da Allah ka yi haƙuri, yana tare da kai 100%, amma ga ₦1,000 ya ce a baka, in ji Alhaji Usman daga Benin Republic, ya ce a baka ₦1,000.
Gashi nan.
Sai kai masa godiya, ya ce da Allah ka ci gaba da dukan 'ya'yan Jamawa da 'ya'yan Kudawa, kar ka ɗaga musu ƙafa. Ya ce ya ga kisan da kai wa Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, ya ce irin wannan kisan yake so ka dinga, ya ce idan baka kisa bai jin daɗi. Ka gane? Ya ce to ka ci gaba da cin uban, ka ci gaba da cin uban 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Jamawa, kar ka ɗaga musu ƙafa. Eh, haka Alhaji Usman ya ce a gaya maka. To Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic, ga saƙon mun bawa a shi a Garkon Yayan Tarasa. A watan na Aisha ina manta, a watan Aisha, shigo kai ma kai godiya ga kuɗin da na baka na Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic. Jiya na baka ₦1,000, haka ne ko?
Eh, to.
Daga wa na ce? Daga Alhaji Usman Benin Republic ko?
Gaskiya ba.
To me zaka ce masa?
Alhaji, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya zumunci. Godiya muke yi.
Musubawa wa kake da shi, wa wani saƙo kake da shi kuma?
Eh, Akwai saƙonni a daga baya, akwai su Bahagon Alkawaji, akwai Bahagon Alasan, Shagon Bahagon 'yan sanda.
To ai daman su biyu suka rage ko?
Eh, akwai Autan Mamman, sannan akwai
A duk wanda baya nan kaga ai ba za mu ce sai dai akwai Lagada da Bara mu sallami Mu sallami Lagada ko?
Akwai Lagada, akwai Lagada. Eh, wato akwai saƙo da Lagada shi ma wanda aka ce shi ma.
To ina ga A Garkon Yayan Tarasa, kai ma Alhaji Usman ya ce in gaya maka za ku yi dambe da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. Ya ce dan Allah, dan Allah, dan Allah, sau uku ya roƙe ni, ya ce in gaya maka tsaye da ƙafa. Ya ce wallahi Allah in ka sake ka tsallaka buhu. Ya ce su Garkon Yayan Tarasa za su yi ma dukan tsiya.
Alhaji ba ta kasa ya Allah zan kama na ga can gefe zan kama shi.
Yawwa, to abin da ya ce
A'a, ai kai Aliyu baka san wani abu ba. Waje mana. Mai dogowa ɗari zaki mai dogo, amma tsaya, an ce dogayen duk sun gudu sun zama gajeru.
Suna nan gefen
Amma to za mu ji labarin gurin Lagada dai. Lagada ne zai gaya mana wannan dogayen duk suna nan.
Akwai ranar ajin da za a yi wa 'yan jarida.
Eh.
Ajin mu kenan.
Eh.
Ranar za su fafata dambe tsakaninsu da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. Muna so mu ka san mu ne masu ɗauka. Billahi lazi kana tsallaka buhu sai mun ɗauka sai mun ƙara ma.
Allah kai mana
Awo awo.
Alhaji na malaka wannan yadda Allah Muhammadu.
Da ikon Allah dai.
In Allah da
Yawwa.
To mun gode. A Garkon Yayan Tarasa, mun sallame ka da kai da Autan Naka. Amma Autan Naka ka san muna da shiri da kai ko? Ba tafiya za ka yi ba.
Mai dogowa.
Kai za ka ɗan jira mu ba mu sallame ka ba. Yawwa, ai Lagada kai muke jira ka shigo fili. Lagada kai muke jira ka shigo, muna jiran Lagada a wannan lokaci domin shi ma shigowar sai amshi nasa saƙon. Da Allah muna ɗan sa ɗan yi mana silent saboda recording.
Lagada.
Da Allah. To ga masu kallo, ga Lagada nan ya shigo, shi ma zai amsa sunsa.
Lagada.
Ci abinci wallahi.
Me ya faru?
Jifa na aka yi mana.
Jifa da dutse?
Wallahi a asiri aka mun wallahi.
A asiri.
Maka?
Yau bacci nake wallahi.
A to kun sa ya kwandale ka ranar Ladi ne.
Dan solo ne.
Eh?
Dan solon nan ne fa.
Ai ni ta dan sona.
Eh?
Ni ta dan sona.
Kai ka zama dan solo yanzu?
To masu kallon mu dai, kuna jin mu da Ibrahim Musa Ibrahim Lagada, gashi ya shigo. Wanda shi ma dai akwai saƙonnin Musa Ibrahim Lagada, ina ji kusan guda biyu ne a wannan guri. Wannan saƙon Musa Ibrahim Lagada ina ji kan guda biyu ne a wannan lokaci. Musa Ibrahim Lagada. To ga babban masoyinka Alhaji Musa Saudiya.
Again?
Wanda sosai ma, wanda ya ce a bawa Lagada Musa Ibrahim Lagada ₦2,000, in ji Alhaji Musa Saudiya. Wato Alhaji Musa Saudiya ya ce fa Lagada ya ga kwana biyun nan da ka shigo garin Maraba a zuciya ka shigo, amma yanzu ya ga wa zuciyar ta sa gyara ne ba mu sani ba ko doguwa ɗarin da autan Aisha ke faɗa, wannan dogayen ne suka ɗan riƙe ka, ba mu sani ba. Riƙe ne tukun ₦2,000, sai kai mana shari'a akan wannan doguwa ɗarin da ake faɗa tukun.
Doguwa 100 aljana ce wai?
Aljanu ne mana dogaye 100.
Dogaye 100?
Eh, a wajen na Aisha yake da su.
An yi na guda 15.
A 15 ne?
Dogon 15 kake da su?
Dogayen 15 ne.
Amma kai kana da 15 kuma aka kwandale ka, ɗan solo ya kwandale ka ranar Ladi.
Na zama ɗan sola ne aka buge.
Eh.
Ni ta ɗan sola.
To daga wannan saƙo ne na farko na Alhaji Musa wanda ya ce a baka Saudiya. Bari mu nemo sunan ɗaya bawan Allah wanda shi ma ya ce a bawa Lagada nasa a saƙon.
Ne?
Yawwa. Yawwa, sannan akwai Rabi'u Saudiya shi ma again wanda ya ce a bawa Lagada wato shi ma ₦1,500. Shi ma me zaka ce wa Rabi'u Saudiya?
Dai abin da za mu ce musu dai. Abin da za mu ce musu dai mu ce mun gode. Wanda ya turo ma kuɗi daga nesa ba a dake ka ba ka samu, kafin a dake ka ma ka samu, ai normal ne. Wannan wani faɗo ya ga ci ƙurar ka za ka samu ai.
Sai mutum ya tasu.
Ai kai dama dama.
Allah.
Allah wallahi. A wani lokacin ma ya kai mantau za ka samu.
Allah Lagada.
Allah wallahi.
To akwai duka na mantau?
Kai mai samun to.
To.
Ka fita ba riga.
Eh.
Sai ka wuce ƙofa a tuna ma ina rigar kai ka dawo.
To Musa Ibrahim Lagada, wannan gashi shine wanda ya ce za a baka 1,500, saboda halin ba canji dai gashi za ka kawo mana 500 saboda akwai sauran wanda su ma za a ba su nasu Eh, Ibrahim Tsira Ibrahim saƙon Lagada kenan.
Ibrahim Lagada saƙonsa ya To Masu supporters na Gurmaɗa, akwai fa 'yan dambe da yawa wanda na Gurmaɗa ne wanda kuma su ma suna jira saƙon nan. Ka san Musbahu, ba wai ɗan tashi kawai za a dinga aiko ba duk. Kaga akwai irin su Sabon Gundumi wanda yake amsa sunan yanzu Ya koma shagon Bagon Autan Bagon Buma ko?
Ai Sabon Gundumi ya canza suna ai. Eh.
To masu kallo, shi ma Gurmaɗa ku dinga tunawa da shi, ko ba haka ba ne Musbahu?
Gaskiya ne.
Akwai 'yan dambare irin su Autan Yahaya da sauransu dai, duka 'yan damben Gurmaɗa ne. Kar ku laƙe kawai ku tsaya akan Autan na Aisha da Bagon Alkawo.
Ga kuma wani Aishan ma.
Ga kuma na Aishan shi ma duka.
Shi ma muna tare da shi.
Shi ma muna tare da shi. 'Yan kallo musamman na Gurmaɗa, kar ku dinga mantawa da su. Ba wai mune muku ba mune musu bara ba ne, amma dai muna gaya muku su ma suna nan suna jiran ku.
Bara muke ba mu da shi ai.
Babu da shi.
Ba maganar ma ba wai bara.
Eh, bara ce ko daga da.
Dan da ci ya zo zai kawo gari ai bara ya fito.
Gaskiya ne.
Malam ana bara in dan ba zai buƙatar taimako.
Yawwa.
Ubangiji Allah ya ba ku ikon ba mu.
Ah, yawwa Lagada.
Ya taimaka.
Yawwa Lagada.
Yawwa. To yanzu za mu jira
Ko bara ce ko
za mu jira shigowan waɗannan jarumai biyu wanda suka fafata dambe ranar Ladi, wato Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda kuma Bahagon Ali Kawoji.
Yawwa. Eh, yanzu su za mu ɗan jira da sauran wayanda za a ba sauran saƙonni.
Yawwa.
Muna godiya.